Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 31 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewar jam'iyyar Christian Democrats ta kama hanyar samun rinjaye a zaɓen majalisar dokokin ƙasar Jamus. Sojojin Sudan sun ce sun kawo ƙarshen ƙawanyar da dakarun RSF suka yi wa birnin El Ubaid da ke lardin Kordofan ta Arewa. 'Yan siyasan Falasɗinawa sun Allah wadai da matakin da Isra'ila ta ɗauka na aikewa da tankokin yakinta zuwa gabar yamma da kogin Jordan da ta mamaye a karon farko cikin shekaru 20. A filinmu na lafiya zinariya kuma za mu ji wasu illolin da ke tattare da amfani da wayar hannu da kuma na'urorin kwamfuta ga ƙananan yara.
Yana sa dakushewar basira, saboda kawai dai yana sa ma yaro, tunda yaro ya gane cewa idan na yi abin nan da kwamfuta yana da sauri, ba zai yi amfani da kwakwalwarsa ya yi tunanin wasu hanyoyin da zai yi abu ba.
To duk waɗannan za su zo muku ne bayan na karanto labaran duniya. Mutumin da ake kyautata zaton zai zama shugaban gwamnatin Jamus na gaba ya yaba da nasarar da jam'iyyarsa ta samu a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar. Friedrich Merz ya buƙaci gaggauta kafa gwamnati bayan ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ya nuna jam'iyyarsa ta Christian Democrats da ƙawarta ta Bavaria sun kama hanyar samun kusan kashi 29 cikin 100. Ƙuri'ar da ta nuna jam'iyyar Alternative for Germany a matsayin ta biyu da maso girma a wato a ƙuri'ar da ta taɓa samu a zaɓen ƙasar, inda take da kusan kashi 20 cikin 100. Da alama dai za ta doke jam'iyyu biyu da ke cikin ƙawancen marasa rinjaye a halin yanzu, wato jam'iyyar shugaban gwamnati Olaf Scholz ta Social Democrats da kuma jam'iyyar Greens. An samu fitowar jama'a da dama da suka kada ƙuri'a a zaɓen bayan yaƙin neman zaɓe da ya janyo rarrabuwar kawuna tsakanin al'ummar ƙasar. Sojojin Sudan sun kawo ƙarshen ƙawanyar da wato dakarun RSF suka yi na kusan shekaru 2 a birnin El Ubaid a hedikwatar lardin Kordofan da Arewa. An ga sojojin gwamnatin suna ta murna bayan buɗe babbar hanyar shiga birnin wadda aka fara kaiwa hari tun bayan da yaƙin basasa ya ɓarke watanni 22 da suka gabata.
Analysts are calling this operation a significant victory for the army.
Wakilin BBC ya ce manazarta dai na ganin wannan farmaki a matsayin gagarumin nasara ga sojojin ƙasar da ke ci gaba da samun galaba a cikin 'yan makonnin nan. Rikicin da ya raba ƙasar Sudan, inda sojoji ke riƙe da yankunan arewaci da kuma gabashin ƙasar, sana ƙungiyar RSF ke riƙe da mafi yawan yankunan Darfur da kuma wasu sassan kudancin ƙasar. Dubban masu zaman makoki ne a ƙasar Lebanon suka halarci jana'izar marigayi shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah watanni 5 bayan kisan da Isra'ila ta yi masa. Sun dai dandazo ne a wani filin wasa da ke kudancin Beirut, inda aka ɗauko akwatin gawarsa aka wuce da shi ta cikin jama'a da ke ta masa kirari.
لبيك يا نصر الله.
A wani jawabin bidiyo da ya fitar, shugaban ƙungiyar Hezbollah na yanzu Na'im Qassem ya yi iƙirarin cewa ƙungiyar ba za ta miƙa wuya ko kuma ta amince da kisan gilla da mamayar da Isra'ila ke yi ba. To labarin dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan siyasar Falastinawa sun yi Allah wadai da matakin da Isra'ila ta ɗauka na aikewa da tankokin yakinta zuwa gabar yamma da kogin Jordan da ta mamaye a karan farko cikin shekaru 20, inda ta ƙara yawan sojojinta a yankin. Mai magana da yawun shugaban Falastinawa Mahmud Abbas ya kira hakan da tashin hankali mai hatsari wanda kuma ba zai haifar da zaman lafiya ba.
The Israeli Defense Minister Israel Katz has now ordered the military.
Wakilin BBC ya ce ministan tsaron Isra'ila Israel Katz ya kuma umarci sojojin ƙasar da su faɗaɗa ayyukansu a sansanonin 'yan gudun hijira guda uku wanda a cewarsa mayaƙan Falasɗinawa ke da tasiri. Sojojin Isra'ila dai sun kori duka fararen hula da ke zaune a sansanonin, kuma su umarci hukumar Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta dakatar da duk wani aikin da take gudanarwa a sansanonin uku. Tsohon firaministan ƙasar Thailand ya fito bayyana jama'a a karin farko ya bayyana da dama dangane da mutuwar musulmi masu zanga-zanga kusan guda 80 shekaru 20 da suka gabata. A wata ziyara da ya kai lardin Narathiwat da ke kudancin ƙasar, Thaksin Shinawatra ya ce yana son ya nemi gafara idan har ya yi kuskure ko kuma ya haifar da wani lamarin da ya janyo rashin jin daɗi ga al'umma. Masu zanga-zangar da sun mutu ne sakamakon rashin shakar iska a lokacin da aka ɗaure su da ankwa aka kuma cunkusa su a cikin motar 'yan sanda. Wa'adin shigar da kara dai kan lamarin ya wuce a cikin 'yan kwanakin nan, wanda hakan ke nufin ba za a hukunta kowa a kan wannan lamari ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai shirinmu na Lafiya Zinariya tare da Habiba Adamu.
Masu sauraro, Haiba Adam ke muku sallama a cikin shirin Lafiya Zinariya wanda ya saba zuwa muku daga nan sashen Hausa na BBC. Shin ko kin san illolin da ke tattare da amfani da wayar hannu da wasannin kwamfuta ga yara ƙanana? Wannan shine batun da shirin na wannan makon zai tattauna a kai. Don haka sai ku biyo mu cikin shirin. Wani kamfani mai zaman kansa kan harkokin tsaro a Burtaniya mai suna Norton ya yi wani bincike inda ya gano cewa iyaye na nuna matuƙar damuwa kan yadda yaransu ke yin amfani da wayar hannu fiye da yadda ya kamata. Hakan na kunshe ne a cikin wasu bayanai da shafin intanet na BBC ta fannin fasaha ya wallafa a watan Nuwambar shekarar 2018. Binciken kamfanin ya kuma nuna cewa kashi 43 cikin 100 daga cikin iyaye 7,000 da aka yi binciken a kansu a faɗin nahiyar Turai sun nuna damuwa kan yadda yawan amfani da na'urorin fasahar zamanin ke hana 'ya'yansu samun isasshen barci. An dai yi binciken ne akan yara 'yan shekara 5 zuwa masu shekara 16, inda aka duba tsawon lokacin da suke kashewa akan na'urorin da kuma abubuwan da suke yi da su. Haka kuma kashi 38 cikin 100 na iyayen da aka yi binciken a kansu sun nuna fargaba kan yadda amfani da wayoyin hannu ke shafar zamantakewar yaransu. Yayin da kashi 28 cikin 100 na yaran da binciken ya duba sun mafi iyayensu shiga shafukan intanet. Sai dai binciken ya gano cewa Mariya ba ta gudu ɗanta ya rarrafe, domin su ma iyayen sun ce aurensu suka ga yadda suke matuƙar amfani da na'urorin. A Najeriya, ƙasar da tafi yawan al'umma a nahiyar Afirka, yara na mayar da waɗannan na'urori abokan tafiya. To domin jin wasu daga cikin illolin da na'urar fasahar zamani ke yi ga lafiyar yara ƙanana, na tattauna da Dr. Naja'atu Hamza, wata ƙwararriyar likitar yara a Abuja, da ta fara da shaida mini muhimmancin lafiyar yara.
Muhimmancin lafiya ta gangan jiki da ƙwaƙwalwa kuwa abu ne da ba za mu iya cire idonmu a kan shi ba, saboda da shi ne yaro zai rayu har ya zama babba ya kuma gudanar da rayuwarsa baki ɗaya. Tana gyara tunanin yaro in ya shiga makaranta, tana sa hazaƙar karatu idan wannan lafiyar ta ƙwaƙwalwa ta cika kenan ba. Sannan kuma yana ba ma yaro ya gane zamantakewarsa da mutane da sauran yara 'yan uwansa. Kuma idan ƙwaƙwalwa ta gyaru, sai kiga gaba ɗaya gangan jiki shi ma ya gyaru.
To likita, wannan zamani ne wanda muke ciki wanda yake zuwa da ci gaban fasaha, kuma yara sukan yi amfani da wayoyin hannu haka da kuma kwamfutoci da kayayyakin wasa kala-kala na zamani. Shin akwai wasu illoli ko kuma hatsari da ke tattare da yin wannan ga yaro ƙarami?
To fasaha tana kawo inganci na kowane al'umma. Ba za mu ce gaba ɗaya ba ta da kyau ba, amma duk abin da ya yi yawa to yana da nashi matsala. Ko abinci ne yake ci, dole mutum zai ci abinci, amma idan ka ci da yawa shi ma za ka shiga wata matsala. Kafin in je ga illolinsu, idan aka shigo da waɗannan hanyoyi na kimiyya da fasaha, su wayoyi da su kwamfuta haka, meye fa'idojinsu? Za ka ga cewa yakan sa aiki ya tafi ya gudana da sauri ba kamar idan da a ce a hannu za ka yi shi ba. Sannan yana iya sa yaro ya koyi yin abu da sauri ɗan daidai wa daida. Amma idan ya yi yawa to a nan ne kuma illoli sukan fito. Illolinsa kam suna da yawa in dai har aka ba ma yaro ya wuce misalin da muke cewa. Ɗaya daga ciki shine yana sa dakushewar basira. Saboda kawai dai yana sa ma yaro, tunda yaro ya gane cewa idan na yi abun nan da kwamfuta yana da sauri, ba zai yi amfani da ƙwaƙwalwarsa ya yi tunanin wasu hanyoyin da zai yi abu ba. So sai ka ga cewa tunanin shi kawai ai dole sai da wannan kwamfuta ko da waya ko laptop sannan zai aiwatar da abu. Biyu kuma, saboda idan suka zauna suna yin wannan guje-guje da kuzari na yara babu, sai ya zama na cewa yana cikin dalilan da ya sa ƙiba ta ƙaru a ƙananan yara. Na uku, lalacewar zamantakewa. Sai ka ga yaro maimakon ya shiga cikin 'ya'yan uwansa yara ya yi wasa ya nuna kuzarinsa, Ya fi so ya zauna shi dai ka haɗa shi da waɗannan abubuwa ya yi. Ko da an kawo shi cikin yara, baya jin daɗin zama cikin sauran yara muddin baka ba shi wannan ba. Banda wannan kuma yana sa kaman addiction. Sai ya zamana cewa yaro in ba ya riƙe wannan ba, ba yanda za a yi ka sami hankalin shi ya dawo gare ka. To har sai ya zamana cewa sai ma an haɗa shi da therapist, da likita na musamman da zai zo ya yi wannan aikin don zare hana shi amfani da waɗannan abubuwan. Kuma bincike ya nuna cewa yawan zama a gaban irin waɗannan abubuwan fiye da sa'o'in da ya kamata yana sa ƙarfin ido da gani ya rage. Sai ka ga cewa waɗannan yaran sun saba da ganin abin da ke kusa da idonsu, sai hangen nesa ya zama musu yana da matsala. Sannan yana kawo yawan ciwon kai a yara. So da yawa in kika ji ciwon kai sai ka duba magana na ido da kuma na kallon na'urori kafin ka ce ƙila daga ƙwaƙwalwa ne ciwon kai. So waɗannan suna daga cikin matsaloli da ka iya faruwa idan an bar yaro babu kulawa yana kallon waɗannan abubuwa.
To kin yi maganar tsawon lokacin da ya dace, shin wani lokaci kenan, kuma kamar daga wani shekara na yara kenan ake magana?
Dukkan yara, domin lafiyan ƙwaƙwalwarsu da kuma zamantakewarsu, mun fi so a ce wasansu ya zama na tsakaninsu da abin da suke gani ne na zahiri, ba wai abin da ke cikin na'urori ba. Yaro ƙasa da wata 3, saboda lokacin sauran ɓangarorin shi suna tasowa, duk abin wasa da ke ƙara ya fi ɗaukan hankalinsa kuma ya fi gina masa ƙwaƙwalwarsa a wannan lokacin. Shi yasa za ki ga cewa da yawa za ki gansu ana ba su su kacau-kacau da abubuwan. Daga wata 4 sama shi kuma kaifin ido yana daɗa ƙaruwa, shi kuma a lokacin shi ma yana daɗa sa ƙwaƙwalwa ta ƙara kaifinta na gani. So a lokacin kuma ana kawo musu kayan wasa da suke da kaloli da yawa, su kalli wancan da kala, su kalli wancan kuma ƙanana wanda za su iya, ba wai ƙanana can can da za su ɓata hannunsu ba, wanda za su iya riƙewa a hannunsu har su yi wasa da su. Bayan wannan daga shekara 1 ka so yaro ya yi guje-guje, irin su abin da za ka ɗora su a kan keke, ka tura su har su koya suna yawo da kansu, ka ba su ɗan ball su buga su yi wasa da shi. Bincike ya nuna cewa duk yaron da ke zama a gaban waɗannan na'urori ya wuce awa 2 yana kallon su a rana ɗaya, to yana iya samuwa da ɗaya daga cikin ko duka illolin nan da muka ambata. So likitocin ƙwaƙwalwan yara sukan ce kada ka ba ma yaronka sa'o'i fiye da sa'a 2 a kowace rana na kallo. Idan kuma yaron ƙasa da shekara 2 ne, kar ka ba shi fiye da awa 1 a gaban waɗannan abubuwan. Kuma awa ɗayan ba a so ka ba da shi totar, za ka riƙa tsinka shi, ƙila a ba da minti 10, minti 15 sai a shiga wani fannin wasan ba wannan ba. In aka yi wani wasan kuma kana iya shigo da wannan kaɗan a kalla a bari, tunda mun ce suna da nasu ɗan mahimmancin kaɗan, amma gaskiya illar idan aka zarce ta fi mahimmancin yawa.
Shin akwai wasu cututtuka da sukan iya biyo baya idan har yin amfani da waɗannan na'urori ya wuce kima ga yara?
Eh, kin san mun yi maganan ƙiba. Ƙiba ko tana da nata illolin sosai, saboda sai ki ga yaro cewa jikin shi ya girma, amma su kayan cikin shi, musamman su zuciya da su ƙoda, ba sa ƙara girma. Ita kuma zuciya ita take ba ma gangan jiki jinin da take buƙata. So idan jiki ya fi zuciyar girma, sai ya zama na cewa an sa zuciyar nan ƙila ta 'yar shekara 2 ce, amma kuma gangan jiki na shekara 5. Zuciyar shekara 2 tana ba ma gangan jiki shekara 5 jini, tana masa aikinsa, sai ya zama na cewa zuciyar nan tana iya gazawa. So ƙiba yana da babban illa ga yara. Ɗaya kenan. Biyu kuma shi yaron da ya samu dakushewar zamantakewa, sauran yara guje mishi suke yi, sai ya zama hantara ta shigo, kuma maimakon a samu an gyara sai abin ya ƙaru, sai ya zama cewa ya rasa ganin ƙimar kansa. Ana ce mishi kamar low self esteem. Har ya girma yana ganin cewa shi ba shi da wani kima a wurin mutane, kuma shi kanshi yana ganin cewa ai laifin shi ne da ya sa ya rasa wannan. Sannan mun yi maganan ido. To sai ido yana iya samun matsala har a kai ga cewa sai an sa gilashi ko an ba da wasu magunguna na musamman don ganin cewa kaifin ido ya dawo.
To likita, shin amfani da waɗannan na'urori fiye da kima yana iya janyo rashin lafiyar ƙwaƙwalwa ga yara?
Sosai ko yana da wannan. Akwai bincike da aka yi da yawa musamman bayan abin da ya faru na 9/11.
Wanda ya nuna cewa yaran da suka jima suna kallon na'urori sai ya zamana cewa tunaninsu na yin faɗace-faɗace da tashin hankali ya ƙaru. Idan yaro ya ga abu zai so ya maimaita, kuma muddin ya dawwama yana kallon wannan abun sai ki ga cewa har ƙwaƙwalwarsa ta ɗauka cewa wannan abu daidai ne. In ya zama haɗu da sauran 'yan uwan shi sai ya riƙa kwatanta wannan. So tabbas bincike ta nuna cewa waɗannan yaran tunaninsu yana gurɓata. Abubuwan da suke gani sai su riƙa fito da su suna gwaggwada su. Kuma tunda ba sa zama da sauran yara sai su riƙa kallon sauran yara kamar kana ganin kamar a'a, wannan ai ba wai lallai mutum ba ne ba, ƙila mutum mutumi ne da na saba gani. So yanda zai yarda abu haka zai daki ɗan uwan shi yaro saboda baya ganin shi cewa shi ma mutum ne na halitta. So tunaninsu sosai tana gurɓata.
Da kika maganar gurɓatar tunani, an aka duba batun wasanni da akan yi a kwamfuta, shin shi wani tasiri yake akan lafiyarsu?
Computer games ɗin za ki ga iri-iri ne. Wasu za ki ga cewa an yi su ne don su gina ma yaro basira da tunani, ya sa yaro ya zama na cewa da ya ga wannan zai gane cewa abu kaza zai yi next. To amma idan ya wuce kima a nan matsalar take, saboda zai daina tunanin abubuwan da suke waje da zai koya na ilimi, wannan kaɗai yake gani. Wasu kuma kawai wasa ne, babu ilimi a tare da su, kawai dai yaro zai yi ne don ya shagaltu da su. To amma har waɗanda aka yi da suke kamanceceniya da karatu na aji, bincike ya nuna cewa ba sa iya zama daidai da yaro ya zauna a aji a koya mashi. Ma'ana kenan waɗannan wasanni na kwamfuta ba za su zama cewa idan aka shigo da su an ɗauke makaranta ba, don waɗannan yaran ba sa iya yin karatu da tunani fiye da sauran yara da suke cikin aji. Tunaninsu kawai yana zama akan daidai wannan abin da kwamfuta ta koya musu. Shi kuma wancan wasa na ɗebe kewa baya ƙara ma yaro komi, kawai ɓata lokaci ne na yaro. To shine kuma sai kiga yaro ya daɗe yana yin issues na maganan zama ba a yin komi, kawai kana cin abinci kana kallo, ƙiba sai ta shigo da sauran illoli da muka yi magana.
To duka-duka a nan shirin na wannan makon ya kawo ƙarshe, sai mun haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Amma kafin sannan za ku iya sake sauraron shirin Lafiya Zinariya na wannan makon idan kuka je shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kada kuma ku manta za ku yi aiko mana da tambayoyinku da suka shafi kiwon lafiyar mata ta shafukanmu na sada zumunta wato BBC Hausa Facebook ko ta Twitter ko kuma ta Instagram. Habiba Adamu ke muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta an gaida Habiba Adamu da shirin Lafiya Zinariya. Kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura minti 13 a unguwar Hayin Banki da ke birnin Kaduna, Najeriya. Haka kuma lokacin yake a unguwar Maradawa da ke jihar Katsina Maradi a jamhuriyar Nijar. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filinmu na karatun hikayata, inda a yau za mu kawo muku labarin Mafitarmu wanda Hajara Haruna Aliyu da ke birnin Bauchi ta rubuta kuma Aisha Sharif Baffa ta karanta.
Mafitar mu tsaye nake a ƙofar gidanmu wajen ƙarfe 12 na rana. A lokacin rana ta take ga tururin zafi. Ranar na ratsa cikin kwakwalwata. Na ji duk abin duniya ya ishe ni. Ilu, kai sauri ka faɗa min abin da ya sa ka kira ni. Kai baka jin zafin ranar nan ne? Na faɗa cikin ƙosawa. To na gama magana Fatu. Dama bana son zuwa zance da rana saboda kin san yanayin garinmu akwai zafi. Gwara na dawo da yamma. Ilu ya amsa yana yi min sallama. Zan kira ki idan na fito da daddare, ya faɗa. Juyawa ne na shiga gida ba tare da na ce mishi komai ba. Shiga ta gida na tarar da baba yana shirin tafiya wajen sana'arsa saboda yau an kira shi ana son buhunan gawayi masu yawa. Ni da iyayena dai muna zaune ne a wani ƙauye mai suna Maɗi. Garin Maɗi gari ne da Allah ya yi shi da faɗin daji da kuma ƙasa. Yana zaune akan kusan kilomita 50. Gari ne wanda ya shahara a wajen sana'ar gawayi da kuma itace. A duk faɗin jiharmu a garin Maɗi ne kawai Mutum zai zo kai tsaye ya ce yana son buhun gawayi 1,000 kuma ya samu a ranar ya tafi da abinsa, saboda kusan kowane gida sana'ar su kenan. Akwai manya-manyan duwatsu da suka zagaye garin, wanda ya ba mutanen garin mu damar zuwa suna yin gawayinsu a bayan dutse. A yanayin da muke ciki na damuna, ƙarancin gawayi a sauran garuruwa ya sanya kullum garin muke samun jama'a masu zuwa sari. Mahaifina yana da babban shago a gefen kasuwa da yake ajiye buhunan gawayin shi idan an sako su daga dutse. A nan ne kullum yake zuwa da ƙanina Ali, wanda ake sa ran shi ne magajin baba. Baba, jiya wata mata Hajiya Habiba ta zo makarantar mu take faɗa mana cewa bai kamata muna sare itatuwan mu haka ba. Wai shi ne yake kawo mana zafin da muke fama da shi a yanzu. Ali kenan yake faɗa wa mahaifinmu abin da aka faɗakar da su a makaranta a jiya. Kai, da Allah tafi, me ka sani? Turawa sun zo suna so su hana mu sana'ar mu. Wannan matsalar gwamnati ce ba tamu ba. To bari ka ji in gaya maka. Wannan sana'a tun daga kaka da kakanni muka gaje ta, kuma ba za mu daina ba. Baba ya faɗa tare da nuna fushi akan abin da Ali ya faɗi, wanda duka duka shekarun Ali ba su wuce 5 ba. Jin haka Ali ya ja bakinsa ya shiru. Daman shi kawai na so ya sanar da baba abin da aka koya masa ne. Bayan zantawa baba da Ali sai na ji hankali na karkata ga maganar ƙanina. Da dare yayi sai ga ɗan ake da saƙon ana kira na a ƙofar gida. Na san cewa Ili ne, amma na ƙi fita domin na gaji da zancen dare a garin nan. Babu inuwar da mutum zai zauna da rana ya zance, duk bishiyoyin garin an sare su, ga azabar rana da ta'addabi garin. Majalisa da kowane gari suke da shi a garin Maɗi yanzu babu, saboda a kwanakin can baya an yanke babbar bishiyar garin wadda take da inuwa kuma mutane 100 ka iya zama ƙarƙashinta su ji sanyi. Kuma an sare bishiyar ne an yi itace da kuma gawayi da ita. Lokacin muna yara baba ya taɓa ba mu labarin cewa a shekaru 40 da suka wuce garin Maɗi yana da yalwatar bishiyoyi, wanda akwai wasu turawa da suka zo suka kimanta cewa bishiyoyin garin sun kai akalla miliyan 1. Garin kore ne shar ko damina ko rani, ga sanyin da yake saka annashuwa. Amma a halin yanzu ya zama gari mai ƙarancin bishiyoyi. A yanzu kafin ka samu ganin bishiya sai ka yi tafiyar minti 10 zuwa 20. Ga tsananin zafin da muke fama da shi. Idan kai ba ɗan garin ba ne, to ba za ka iya kwana a cikin garin ba saboda jarababban zafin da muke fama da shi. A kwana a tashi rani ya gabato. Rani shine fargabar duk wani ɗan garinmu saboda yanayin zafin da muke fuskanta. A lokacin ne za ka ga mutane suna suma akan hanya saboda zafi da rana da kuma ƙarancin ruwa a cikinsu. A irin wannan lokacin jama'ar garinmu a waje suke kwana, hakan kuma yana jawo mana yawan sace-sace a garin. Mahaifina Malam Idi ke zaune ƙofar gida, daga ganin shi kasan abin duniya ya ishe shi. Ga zafi, ga kuma yanzu kasuwar gawayi ta yi baya. Wajen da ake samun bishiyoyi sun yi nisa, ga tsufa ya fara isar masa. Ali kuma har yanzu yaro ne. Baba, inna tana yi maka magana a ciki. Na faɗi saƙon innar tawa, zuciyata kuma cike da tausayin babana. A cikin gida muka tarar da innata da Ali a tsaye da kayan da muka jera a cikin kwalla tun safiya. Ali sau uku yana suma a satin nan, kuma hakan yana da nasaba ne da zafi, domin yaran gidanmu ba masu jurar zafi ba ne. Gashi kuma ya haɗu da na garin Maɗi. Malam, muka ina ga za mu wuce gidan ya Dukko mu zauna kafin zafin nan ya ragu. Inna ta faɗa tare da kinkimar kwallarta, kuma ta saka mu gaba muka fita ba tare da ba baba damar amsa mata ba. Fuskar baba cike da mamakin cewa abin da yake faruwa a garin nan yau to ya faru a gidansa. Dama irin wannan lokaci iyalai sukan tattara kayansu domin su yi ƙaura zuwa wani garin 'yan uwansu su zauna saboda zafi. Yanzu gashi innar mu ta gaji da zafin, ita ma ta tafi. Zaman mu a gidan siya Dukko ya bani damar samun ƙarin bayani daga wajen ƙanina Ali. Har lambar wayar Hajiya Habiba ya bani na kira ta, kuma ta sake min bayani na gamsu da hujjojinta akan cewa shi wannan zafin da muke fuskanta mu muka jawo kanmu. A yau ne na sake tabbatar da cewa ilimi kogi ne, domin kwa tsawon hirar da na yi da ita na fahimci cewa canjin yanayin da muke ji ba abu ne da za mu alakanta shi da gwamnati ba ko kuma gaibu. Bincike ya nuna cewa halin da muke ciki na zafi da ambaliyar ruwa da yankewar ruwa da wuri Da rashin ingancin ƙasa wanda yanzu mutum idan zai yi shuka sai ya saka taki sau biyu ko sau uku da dai sauransu. Ba komai bane ke jawowa sai ɗabi'ar ɗan adam. Na gane cewa Allah ya bamu bishiyoyi mu sha iska, amma muna sarewa. Ledoji muna yasar da su a hanyoyin ruwa suna tushewa. Hakan yana kawo mana ambaliyar ruwa. Batiran da muke amfani da su wajen haska waje da daddare suna kashe mana ƙasa idan mun yasar da su. Kuma hakan mukan tashi mu ce zafi yayi yawa, damuna ta yanke da ire-iren su. Ruwa baya tsami banza. Na nazari da batunta, Ubangiji ya bamu bishiyoyi don mu shaƙi numfashi da iska, amma mun sare kaf bishiyoyin namu mun sayar a matsayin gawayi da itace. To wace bishiya muke so ta kaɗa mana iska? An ce matambayi baya ɓata. Cikin zumbuɗi na tambaye ta ko ya ake so muna girki da kuma haskaka gidajenmu. Ta daɗa wayar min da kaina da ke cikin duhu, inda ta fara jero mana da mafita. Ta ce idan an sare bishiya to a shuka wata. Haka kuma akwai na'urar zamani wadda take amfani da rana wajen caji da daddare kuma da haska gida, wato sola. Jin wannan sabon ilimi ya saka ban yi ƙasa a gwiwa ba wajen faɗakar da baba, saboda na lura ranar bai mayar da hankalin shi ga bayanin Alba. A haka baba ya gamsu har muka gayyato Hajiya Habiba ta zo fadar mai unguwa domin faɗakar da mutanen garinmu. Akuya ta yi wayo da yankakken kunne. Bayan wannan faɗakarwa, jama'ar gari suka ɗauki alwashin dashe-dashen bishiyoyi a garin a matsayin gudunmuwa domin yaƙar wannan canjin yanayi. Mutane da dama sun ajiye sana'arsu ta gado, wato sana'ar gawayi, saboda rashin bishiyoyi a garin da kuma sabon ilimin da suka samu. Yanayi yana canzawa da sauri fiye da tunanin ɗan adam. Muna fuskantar kwararowar hamada, gari yana da zafi ko kuma sanyi, ruwa yana yankewa da wuri ko kuma yayi yawa. Muna yawan tashi da matsalar ambaliyar ruwa. Yanzu haka kowane gari a doron ƙasa yana fuskantar barazana ɗaya ko duka daga cikin matsalolin nan, kuma ba komai ke jawowa ba sai aikace-aikacen ɗan adam. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. To menene mafita? Lokaci bai ƙure wa gyara ba. Za mu iya kiyaye munanan matsalolin da za mu iya fuskanta nan gaba. Sauyin yanayi da ɗumamar yanayi ba matsala ba ce wacce gwamnati ko kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu za su magance su kaɗai. Abu ne da yake buƙatar taimakon mutane da gwamnati da kasuwanni da kuma al'ummomi wajen yin haɗaka a yaƙe shi don samarwa zamani masu zuwa ingantaccen duniya. Mafita na hannun kowa da kowa. Na ƙarasa faɗakarwa ta a wani ƙauye da ke ƙoƙarin shiga makamancin halin da muka shiga kwanakin baya. Faɗakar da jama'a ita ce ta gudunmuwar da nake ƙoƙarin bayarwa wajen ceto al'ummar mu daga sauyin yanayi.
Labarin mafitar mu kenan wanda Hajara Haruna Aliyu da ke birnin Bauchi ta rubuta kuma Aisha Sharif Baffa ta karanta.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To kar manta dai a kodayaushe za a iya sake sauraron wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Kuma idan aka nufi shafin namu a halin yanzu za a ga labaran da muka wallafa da suka hada da shafinmu na kai tsaye da babban labarin suke cewa minista ya yi barazanar barin APC idan ba a sauya shugabancinta na Kano ba. Akwai kuma labarin da ke cewa wane ne Aristotle, shahararren masanin wato falasifa ɗin nan na duniya. Isra'ila ta dakatar da sakin fursunonin Falastinawa har sai abin da hali ya yi, shi ma labari ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Idan aka je ɓangaren wasanni kuma za a ga labarin da ke cewa Modric ya ci ƙwallo mai kayatarwa da ta kai Real ta doke Girona. An baiwa Van Persie aikin zama kociyan wato Feyenoord.
Guardiola ya sha kashi a hannun Slot gida da waje a bana. To a shafinmu na intanet da za a samu waɗannan labaran. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu a madadin Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti, ni Ibrahim Yusuf Muhammad da na shirya na kuma gabatar ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.